'Yan Najeriya na rububin samun gurbi a fim ɗin 50 Cent kan gawurtaccen ɗan damfara Hushpuppi. Shin rabuwar 'yan Kannywood har ya kai ga neman rai ne? Menene ya fara raba kan nasu? Me yasa 'yan Nollywood suka kira 'yan Kannywood ɗin da jahilai? Shin da gaske Ali Madagwal ya sha bugu a asibitin da matarsa ta haihu?
Wata sabuwa.
A makon jiya ne fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya bayyana wata hira da Hadiza Gabon a shirinta na tattaunawa da taurari cewa shi baya rikici da furodusa Abdul Amart Mai Kwashewa. A cikin tattaunawar, Rarara ya bayyana cewa a da Abdul Amart na ƙarƙashinsa ne yana jagorantar shirye-shiryensa a matsayin furodusa. Kwanaki kaɗan bayan tattaunawar ce aka ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC, inda rikicin da ke tsakanin taurarin biyu ya sake fitowa fili. Kafin kakar zaɓen shekarar 2015, 'yan Kannywood da dama ba su cika shiga harkokin siyasa ba, inda fitattu daga cikinsu suka fi mayar da hankali wajen harkokin fim ɗin kawai. Sai dai tun a lokacin mawaƙa sukan shiga siyasa musamman wajen tallata 'yan takara na jam'iyyu, wanda tun asalin siyasa haka lamarin yake. Sai dai tun daga zaɓen 2015 'yan Kannywood sai suka shiga siyasa tsundum, inda suka ce sun yi hakan ne domin su samu damar gogayya da masu riƙe da madafun iko domin su kawo masana'antar ci gaba. Wata sabuwa ta rawaito yadda maimakon a samu ci gaban sai siyasa ta riƙa raba kan masana'antar da 'ya'yanta tun daga zaɓen 2019, inda rabuwa tsakanin magoya bayan APC da PDP ya jawo babbar ɓaraka a masana'antar. An fara samun ɓaraka ne a daidai lokacin da aka fara shirye-shiryen zaɓen 2023. Sai dai maimakon matsala tsakanin PDP da APC ko NNPP ta Kwankwasiyya, sai barakar a wannan karan ta tare a tsakanin magoya bayan APC. Miniya ta rawaito yadda Darakta Falalu Ɗorayi ya ja hankalin 'yan masana'antar a wani dogon rubutu da ya yi bayan an fara samun ɓaraka a tsakanin 'yan ƙungiyar YBN da 1313, inda a ciki ya ce a mahangarsa duk ƙungiyoyin suna aiki ne kusan iri ɗaya. Taimakon mutanen masana'antar da mutanen wajenta. Wannan abu ne da idanu suka gani suka tabbatar. Ita dai YBN tana ƙarƙashin jagorancin Abdul Amart Mai Kwashewa ne, ita kuma 1313 tana ƙarƙashin Rarara. A da can jagororin guda biyu suna tare ne inda suka shirya waƙar Lema ta Yage domin tallata shugaba Buhari a zaɓen 2015. Haka kuma babban aminin Abdul Amart mawaƙi Nura M Inuwa, wanda da shi da Abdul suka buɗe kamfanin Abnur Entertainment, wanda sunansu su biyu ne aka haɗa aka fitar da sunan kamfanin ya koma ɓangaren Rarara. An ƙara ganin ɓaraka ne bayan an cire sunan Rarara a cikin mawaƙan yaƙin neman zaɓen APC na bana. Aka buɗe sashen Kannywood a kwamitin yaƙin neman zaɓen ƙarƙashin Abdul Amart. A waƙar Rarara ta Lema ta sha ƙwaya, mawaƙin ya ce tallata Tinubu ba sai da takarda ba, sannan a ciki ya kira wasu manyan mawaƙa da 'yan wankiya, waɗanda ake zargi da 'yan YBN ɗin yake. Producer a masana'antar Kannywood Alhaji Sheshe ya wallafa a shafinsa na Instagram cewa zan faɗa muku yau, ko da gobe na zama gawa, na san dole wata rana kuma gawarwakin ne. Kuna nan kuna rigima a kansu, su kuma suna can suna girmama juna idan sun haɗu. Ya kai ɗan uwana ɗan fim, ka ji tsoron Allah, ka sani duk wanda ya kashe wani ko ya sa aka kashe wani ko ya ba da shawarar yadda za a kashe wani, to in ji Allah wutar jahannama ita ce sakamakonsa, zai kuma dawwama a cikinta har abada. Mecece ribar ka idan ka yi kisa ko ka sa an yi kisa akan wannan duniyar da babu wani abu a cikinta madawwami? Kana can kana shirin yadda za ka ƙulla wa ɗan uwanka sharri, su kuma mala'iku suna nan suna shirin ɗaukar rayuwarka, don lokacinka yayi baka sani ba. Ko dai ku ji tsoron Allah ku bar yin abin da kuka fara na rigingimu akan 'yan siyasa, ko kuma ku ci gaba da yi wata rana ku yi da na sani a lokacin da lokaci ya ƙure muku. Mun faɗa muku kuma za mu ƙara faɗa muku, idan ba ku daina ba, don ba ku da ikon zare mana numfashi, sai dai kuna da ikon ƙulla mana makirci. Amma ku sani da ku da makircinku babu abin da kuka isa ku yi mana, sai abin da Ubangijinmu ya ƙaddara zai faru da mu. A ƙasar rubutunsa ne mawaƙi Garzali Miko ya ce, gaskiya ne duniya, Allah ya shige mana gaba. Shi ma mawaƙi Nazifi Asnanic ya rubuta cewa jam'iyya ɗaya, masana'anta ɗaya, kuma 'yan uwan juna, amma kuma suna nema su mayar da mu 'yan sharholiya. A ƙasar rubutun Nazifi Asnanic, producer Abdulaziz Dan Small ya nuna baƙin cikinsa kan yadda rabuwar kansu ta ja musu cin mutunci wajen 'yan Nollywood. A cewarsa, Oga, yanzu yanzu 'yan Nollywood da suke otal suka dawo suna cewa jahilai ne 'yan Kannywood. Wannan kalmar har yanzu tana damuna. A daidai lokacin da ake ta waɗannan rubuce-rubucen na jawo hankali, wata sabuwa ta gano har yanzu makusantan jagororin guda biyu ba su tsagaita wuta ba. Mawaƙi El Mu'az Birniwa ya rubuta cewa, wai kai ya magana takarda ne, na ga ana ta faman harka, kamar yadda ya rubuta a ƙasan hotonsa da Rarara. Shi ma ɗaya daga cikin mawaƙan YBN Auta Waziri ya rubuta cewa, ka ci banza Dr. Ahmad.
Wata sabuwa.
Jarumin barkwanci Aliyu Muhammad Idris, wanda aka fi sani da Al'atuwa ko Maɗagwal, ya sanya wa ɗansa suna Muhammad wanda za a riƙa kira da Aryan. Jarumin ya wallafa a shafinsa na Instagram cewa, Alhamdulillah, masha Allah. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya mana wannan babbar kyauta da babu mai baka irin ta sai Ubangijin sammai da ƙasai, Allahu wahidul qahhar. Allah mun gode maka da wannan ni'ima da kai mana. Allah ka ba matata Hauwa'u lafiya da ƙarfin jiki. Allah ka albarkaci wannan yaro ka ba shi kariya. Allah ka sa mahaddacin Alƙur'ani ne. Allah ka ba shi ikon yin biyayya ga iyayensa, ka ba shi ikon riƙe gaskiya da amana a duk inda yake, ka ba shi ikon riƙo da addinin Musulunci, ka kuma ba shi ikon koyarwar fiyayyen halitta shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ƙasar rubutun nasa wani mai suna Umar ya ce, to Allah ya raya, amma ya batun abin da ka yi ta yi da likitoci, wallahi baka da kunya ko kaɗan. Wannan martani na zuwa ne bayan wani ɗan bidiyo ya bayyana a shafukan sada zumunta, inda aka rawaito cewa Al'atuwak ya samu saɓani da ma'aikatan asibiti da wata 'yar uwar matarsa kan ƙin amincewa a yi mata tiyata domin ciro yaron. Mujallar Fim ta rawaito cewa da farko hukumar asibitin ta hana Maɗagwal shiga asibitin saboda rigimar da ya yi akan aikin da aka yi wa matar tasa Hauwa'u Muhammad Bello bayan ya ƙi amincewa a yi mata tiyata, inda ya ce a bari ta haihu da kanta. Daga bisani an yi wa Hauwa'u aiki ta haifi ɗa namiji wanda Alin ya sanya wa suna Muhammad. Ali ya tabbatar wa mujallar Fim cewa shi ne a bidiyon, amma a cewarsa likitoci suka ba shi zaɓi na a yi aiki ko kuma a bari a ƙara jira ta haihu da kanta. Ya ƙara da cewa hakan ya sa ya zaɓi a bari ta haihu da kanta, amma wasu daga cikin danginta suka ce a yi mata aikin domin kada ta mutu, wanda wannan ne ya jawo jayayya tsakaninsu. A game da batun an masa duka a asibiti kuwa cewa ya wannan magana ƙarya ce, ba gaskiya ba ne, kamar yadda ya shaida wa mujallar Fim.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, wata jami'a a ƙasar Togo ta karrama fitaccen mai shirya fina-finai na masana'antar Kannywood Abdulrahman Muhammad wanda aka fi sani da Abdul Ahmad Mai Kwashewa da digirin girmamawa. Jami'ar mai suna Ihris ta ba wa furodusan digirin girmamawa ne a fannin sha'anin mulki da gudanarwa. An ba matashin digirin ne a wani ƙwarya-ƙwaryar biki a harabar jami'ar da ke Togo a cikin jerin bukukuwan yaye ɗalibanta a ƙarshen makon jiya. Abdul Ahmad shi ne jagoran kwamitin yaƙin neman zaɓen Bola Tinubu na APC tsagin Kannywood, kuma shi ne shugaban ƙungiyar YBN.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma daga ƙasar waje, mutumin da labarin gararin da ya shiga a rayuwa har ta kai shi ga shirya fim a kansa ya rasu. Fim ɗin The Terminal wanda fitaccen darekta Steven Spielberg ya bayar da umarni aka sake shi a shekara ta 2004 ya yi suna a duniya. A gaske rayuwar Mehran Karimi Nasseri ne, wani ɗan ƙasar Iran wanda ya kwashe shekaru 18 a filin jirgin saman Charles de Gaulle na birnin Paris ta ƙasar Faransa. Hakan ta faru da shi ne saboda ba shi da cikakkun takardun zama a ƙasar da kuma na tafiye-tafiye. Mehran ya bar ƙasar Iran ne a shekarar 1974 domin yin karatu a ƙasar Ingila, amma da ya koma ƙasar sai sarkin Iran na wancan lokacin ya sa aka kama shi tare da aikewa da shi kurkuku saboda sukar gwamnati. Mehran ya ce daga baya an kore shi daga ƙasar babu fasfo ko wasu takardun tafiye-tafiye na ƙasa da ƙasa, inda ya maƙale a birnin Paris ya kuma nemi mafaka a ƙasashe da yawa ciki har da Ingila, amma bai samu ba. 'Yan sanda dole suka ƙyale shi bayan sun kama shi saboda babu ƙasar da za su ingiza ƙeyarsa zuwa can dalilin rashin takardu.
Sakamakon haka ya zauna a filin jirgin saman na Charles tsawon shekaru 18 yana kwana a kan benci da kuma kujerun fasinjoji da ke babban zauren matafiya. Mehrani ya rasu yana da shekaru 74 a filin jirgin saman da yake kwana a cikin watan Nuwamban nan. Daraktan fina-finan Hollywood Steven ya sayi izinin labarin rayuwar Mehrani ta hannun kamfanin shirya fina-finan DreamWorks a kan dala 250,000, ya kuma juya labarin zuwa fim wanda aka saki a shekarar 2004.
Wata sabuwa.
Fitaccen mawaƙin zamani ɗan ƙasar Amurka Curtis James Jackson na uku, wanda aka fi sani da 50 Cent, ya sanar da cewa zai shirya fim a kan ɗan damfarar nan da ya ƙaurin suna, wato Ramon Abbas, wanda aka fi sani da Hushpuppi. Mawaƙin ya bayyana hakan ne a shafinsa na Instagram, a inda ya sa hotunansa da na Hushpuppi, yana mai cewa ga sauran 'yan damfarar mutane nan, ga wannan fim ɗin mai dogon zango na nan tafe, kar ku bari a baku labari. Sanarwa hakan da 50 Cent ya yi da wuya 'yan Najeriya suka shiga rige-rigen nuna aniyarsu ta neman a sanya su cikin fim ɗin. Sai dai mabiya shafin 50 Cent sun ce wannan ba shine karon farko da attajirin mawaƙin ya yi wannan furuci ba. Wasu 'yan gorilla sun ce mawaƙin kuma mai shirya fina-finai ya nuna aniyarsa ta yin fim kan Hushpuppi tun shekaru 2 da suka gabata. An dai kama kasurgumin ɗan damfarar ne a shekarar 2020 a Dubai kan damfarar wasu Amurkawa dala miliyan 1.900. Tuni dai kotu ta aika shi gidan maza, a inda zai yi zaman waƙafi na shekaru 11.
Soyayya ruwan zuma ce, idan ka so me son ka riba ce, dan ba asara babu kunci. Na san so zai sa har a zauce, sanda na sashi a zuciya, ya bi jini na da jijiya, in ka shige shi ka ɗauniya, haƙuri zai fi ma khairi. Khairi, انت حياتي يا حبيب روحي، انت حياتي يا حبيب روحي، يا من أحببتني حبا صادقا، أعدك بأنني سأبقى أحبك حبا صادقا،